Sai ce wa qad aflahal yawma man ista'ala. Kaga har da Annabi Musa kenan. Watan yayi haka domin ya gwada Annabi Musa, ya ga shin annabin Allah ne da gaske ko kuwa ba da gaske bane. Kuma koda muƙaddara shi ya san cewa eh, annabin Allah ne da gaske, to yana so ya nuna ma na kusa da shi shi adali ne, da Annabi Musa da jama'ar shi baki ɗaya, wanda ya nasara yau yana da babban rabo. Yanzu shugabannin yanzu haka suke yi? An fi tausaya ma waɗanda suka yi zalunci akan wanda aka zalunta. Da za ko wani shi sunan shi Lateef Fagbemi, shine Attorney General na tarayya, ministan shari'a kenan, shine babban lauyan gwamnati. Ya ga shugaban ƙasa, ya gama ganin shi, sai ya fito yana magana a madadin shugaban ƙasa, yana cewa death penalty for terrorists and kidnappers will worsen insecurity. Wai idan aka ce shekaran jiya wasu daga cikin 'yan majalisu waɗanda suke jajirtattu da gaske suke majalisan, ko kuma Allah ya yi amfani da su akan a samo wa mutane sauƙi. Akwai wani sanata daga jihar Niger, tun kwanakin baya kai wani ƙuduri, wani sanata Sani Musa ya kai ƙuduri akan ya kamata kidnappers da terrorists, ma'ana 'yan ta'adda, ya zama hukuncin kisa za a musu. In ana haka zai rage abin. Saboda haka ƙudurin jiya majalisa ta tattauna a kai, har sun rubuta sun aika ma shugaban ƙasa cewa eh, lallai majalisar sanatoci ya kamata da wanda aka kama ɗan ta'adda, da wanda aka kama bandit, da wanda aka kama cattle rustler a cikin kidnappers da kidnappers ɗin, hukuncin kisa kawai kamata a yanke musu. In ana yin haka za a bari. Kawai sai kuma ya fito, shine babban lauyan gwamnati, shine wanda ya ga shugaban ƙasa, ya fito a madadin shugaban ƙasa yake magana cewa wai in aka yanke ma 'yan ta'adda hukuncin kisa, aka yanke ma kidnappers hukuncin kisa, to wai zai ƙara ta'azzara matsalar rashin tsaro a ƙasa. Dan Allah, wannan ko kamar Salamin ka gaya ma zai yarda da kai? Wai ko masu hankali ake gaya ma wannan magana? Shi ɗaya da shugaban ƙasa sun yi magana su. Abin da suke so shine matsalar tsaron ta ƙara ta'azzara. Ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, abin da suke nufi kenan. Domin in tausayi ne ya sa suka faɗa, to wa ya kamata a tausaya ma? Shin ɗan ta'adda mai satar mutane, mai sacewa mutane shanu, ko kuwa wanda yake zaman zaman shi manomi, makiyayi, aka sace mai shanu, aka ƙona gonar shi, aka ƙona gidan shi, aka kama shi, aka tsare, aka kore shi daga gari? Wa ya kamata a tausaya ma? Ai mutanen da aka zalunta ya kamata a tausaya ma, in dai tausayi ne ko? Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce nabbi ibadi innani anal ghafurur rahim, ka ba bayi na labari ni mai gafara ne, mai tausayi ne. To Allah mai tausayin shi ya ce a kashe su. Ya kamata Nabi ya san wannan, kuma ya kamata shi wannan Femi Lateef Fagbemi ya sani cewa ba su fi Allah tausayi ba, ba su fi Allah sanin bayinsa ba, ba su fi Allah sanin jiya da yau ba. Ko lillahi al'amru min qablu, Allah shine ya san abin da yake kamun duniya da bayan an yi duniya. To Allah ne ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sakamakon duk wanda ya zare takobin shi zai yaƙi Allah ko zai yaƙi manzan Allah. Ina za ga Allah ka yaƙe shi? Ba ana nufin yaƙin Allah ba, ana nufin waɗanda suke zubar da ɓanna a bayan ƙasa. Masu kama mutane su sace, masu kama mutane su kashe, masu zuwa ƙauyuka su kashe bayin Allah da musulmi da Kirista da kowa. Su ne Allah ya ce waɗannan sakamakonsu, in ji Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, waɗanda suke yawo a bayan ƙasa suna yaɗa ɓanna da zalunci da cin zarafi da rashin adalci. Allah ya ce to sakamakonsu ayyuqatalu. Na farko Allah ya ce a yanke musu hukuncin kisa. Domin ita in aka kama mai laifi ai mataki mataki ne, digiri digiri ne. Idan ka je zama malamu da aka gwada ka a malaria, za a iya gwada malam Abiyar, za a gwada shi, sai a ce malaria shi tana ɗigo kaza. Sai a gwada ka, sai a ce a naka yayi yawa, naka yafi nashi, naka ta kai ɗigo kaza. Ana iya gwada kuma Baba Hamisu, ko a gwada ni ko Malam Yakubu ko ni, sai a ce a nawa kuma yafi naku, ko nawa bai kai naku ba. Saboda haka mai laifi Ai ana mai hukunci ne gwargwadon laifin shi. Kaman yadda mu ma Allah ya ɗora mana a gurin ciyarwa, mai Allah ya ce? Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Ko kowa gwargwadon laifinka, gwargwadon hukuncinka, haka za a yi maka. To sai Allah ya fara kawo hukuncin kisa. Akwai wanda dole hukuncin kisa za a mishi, aw yusallabu. Wasu ma ya ce ba wai a kashe su kawai a harbe su ko a rataye su ba, a'a, akwai waɗanda an yi aw yusallabu, gicciye su za a yi. Za a zo a buga katako ko azara ma mai kaushi, a sa shi a jiki, a buɗe hannun daman shi da hagu, a buga ƙusa a ɗaure, a kafa mai ƙusa a goshi, a kafa mai ƙusa a kafafun shi, har jinin shi ya gama tsiyayewa. Aw yusallabu, in ji Allah fa ya ce haka. Wannan ayat Qur'ani ne ko Suratul Ma'ida ne nake gani ko? Allah ya faɗa haka. Yace kuma autu qata aidihim wa arjuluhum min hilafin. Akwai waɗanda kuma za a iya yanke hannayensu ta saɓani, a yanke hannun dama a yanke kafa hagu, ko a yanke kafar hagu a yanke kafa a hannun dama. Haka Allah fa ya faɗa, shi mai tausayin shi ne ya faɗa a yi musu haka. Allah ya ce in laifinsu duk bai kai wancan ba, ƙila wani aka fara samu ya fara yi, ta iya yiwuwa irin wanda zaka ji an ce an kama mutum ya ce a kawo buhun shinkafa ko wani abu, ka san wannan talauci ne da wani abu. To irin waɗannan auyun fominal arabi, ana iya nesanta su da bayan ƙasa, a yanke musu hukuncin zaman gidan yari shekara 1 ko 2 don a tsorata waɗanda ke nufin su yi haka. Allah ya ce zalika khizyun lahum fid dunya, wannan ya musu ne domin su samu baƙin ciki a rayuwar duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma a ran tashin alkiyama suna da azaba mai girma, in ji Allah. Yanzu dan Allah, maganar Allah ita ce gaskiya, ita ce daidai, ita ce mai tausayi, ita ce ya kamata a yi, ko maganar Tinubu da Latif Fagbemi, ba ya kamata? Allah ne fa ya faɗi wannan. Kai kuma ka zo ka ce wai in an yi abin da Allah ya ce zai tsananta matsalar tsaro a ƙasa. Yanzu wannan, saboda Allah, da shi abin da ya yi da abin da Fir'auna ya yi, wa ya fi nuna fito na fito da Allah? Domin mutum ya fito ya nuna cewa ga yadda yake aga ba yadda yake ba, ai ya fi zama da aibi fiye da wanda bai nuna ba ko? Kaga yanzu matar shugaban ƙasa Buhari ta fito kwana 3 nan tana ta maganganu. Ɗazu na ga.